Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Muna tare da shehin malami Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, wanda kuma ya kasance shine jagoran makarantar nan ta Masussuka School da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Allah shiga farta malam, barka da wannan lokaci.
Barka da ƙoƙari.
Na'am. Tun bayan da aka saki rahoto a kafar sadarwa ta Jakadiya Rediyo a talabijin, kasancewa wannan makaranta ta zo da batutuwa da yawa da dama wanda suka daɗe suna yi ma al'umma ƙaiƙayi kuma suna son a taɓo masu, shine batun ilimin koyar da addini da kuma na zamani a lokaci guda. Kuma mun samu fatan alkhairi tare da tambayoyi bayan sakin rahoto da muka yi a wannan kafa tamu ta Jakadiya. Batu na farko shine batu a ɓangaren ilimin addini. Zaka ga akwai masu ilimin addini sosai da suka haddace Alkur'ani, wani ma ya rubuta shi, ya rubuta ya sake rubutawa. To amma kuma a ɓangaren ilimin zamani yana buƙatar ya ɗan san wani abu, yana da ra'ayin sanin musamman abin da ya shafi ɓangaren turanci. Sannan a wannan ɓangaren kuma akwai mutum da ya karanta ilimin boko ya yi zurfi, amma a ɓangaren ilimin addini shi ma an bashi a baya, yana son ya san Alkur'ani kuma ya iya larabci. To su waɗannan mutanen akwai wani tanadi da wannan makaranta ta yi masu?
To alhamdulillah, wannan gaskiya ne. Mu ma mun fahimci haka sakamakon tambayoyi da al'umma suke ta bugo waya suna yi. Mun tabbatar da cewa mun taɓo wurin da yake ma mutane ƙaiƙayi. Mun san adadin ɗalibai, sai dai mu ɗauki bakin abin da muke iya ɗauka, amma mun tabbatar da cewa ba za mu iya ɗaukar dukkan ɗaliban da suke buƙata a ɗauke su a wannan makaranta ba. Kuma tabbas muna da masaniya akwai wanda zai zama mahaddacin Alƙur'ani ne, ƙarshe ya ma rubuta Alƙur'ani, amma ba zai iya ma rubutu da boko ba. Kuma ana samun wanda shi kuma yana da ilimin boko, amma kuma ba zai iya ma rubutu da Arabiya ba. So dalilin haka yasa muka tanadi wani aji wadda da Larabci muna ce mashi saffu mahawil ummiya, ko kuma ka ce fi'atu mahawil ummiya, duk ma'anarsu ɗaya. Wato shine Bahaushe ke ce ma ajin yaƙi da jahilci. To mu ba za mu kira shi ajin yaƙi da jahilci ba, saboda da dama za a samu wanda mahaddacin Alƙur'ani ne, ya ma rubuta Alƙur'ani, amma ba zai iya maka rubutu na boko ba. Ko kuma mutumin da aka ce ma a ɓangaren boko yana da digiri, to duk ba za a jingina masa jahilci ba. Don haka muka ambace shi da suna ajin manya, inda mutum zai iya zuwa a rene shi ya iya rubutu a wannan ɓangarori guda biyu, domin duk mutumin da ya zo wurinmu, ko da a wane fanni yake da rauni, ko ɓangaren Arabiya ko ɓangaren boko, to mu ba abun yadawa ne a wurinmu ba, za mu rungume shi ta hanyar da za a ba shi ilimin da ya dace da shi bi iznillahi ta'ala. Wannan tanadin akwai shi.
Na'am. To sai batu na biyu wanda mafi yawanci shi al'umma suka fi tambaya akan shi shine batun kuɗi. Ka san in an ce an yi magana kuɗi, to wannan yanayin da ake ciki ma al'umma dole za su ɗan ƙara neman ƙarin haske a kai. Sun ji an yi magana cewa za a riƙa biyan kuɗin makaranta sau ɗaya a shekara. Iyaye masu son saka 'ya'yansu suna ta tambaya, shin akwai wata hanya da mutum zai bi ya saka ya biya kuɗi sau biyu a shekara maimakon a ce zai biya gaba ɗaya sau ɗaya a shekara, ko kuwa dai dole sai ya biya wannan kuɗi gaba ɗaya?
A'a, wannan ai dama ce in mutum yana da ita, muka ce zai iya biyan na shekara, amma ba wai sau biyu ba, ko sau uku mutum zai iya kasawa, tunda a shekara muna da tam uku ne. In mutum ya ga dama zai iya kasawa ya yi ɗaya bayan ɗaya, wato kowane tam kenan sau uku a shekara. Kuma gaskiya ni biyan kuɗin makaranta ba don halin rayuwa ba bai daga cikin tunanina. To dan dai ɗan adam ba yadda za a yi ya dawwama, ba don haka ba sai in ce duk wanda zai zo ya zo firi, kyauta ma ya je a karantar da shi. Sai dai muna so mu yi abun ne yadda zai ɗore har bayan rayuwarmu, domin ɗorewan makarantai ta wanzu ko da ranmu ko ba ranmu shine inganta albashin malamai. Amma inda tunaninmu kuɗin da ɗalibi zai biya ne, to kuɗin da muka gina makarantai da sai mu kammala sai mu sa cikin aljihu mu ci gaba da kashewa kawai. Amma menene abin da muke tunani shine tunanin wata magana da Allah ya ce wa man ahayaha faka annama ahayan nasa jami'an. Duk wanda ya raya ɗan adam shine ka samu mutum ka raya shi da ilimin addini, sannan ka bashi sana'a ya zama mutumin kirki a rayuwa. To wannan babu wanda zai iya kwatanta ladar da zaka samu. Wannan kaɗai shine tunaninmu. So saboda haka ɓangaren abin da ya shafi biyan kuɗi babu laifi, mutum zai iya biya lokaci ɗaya kuma zai iya kasawa ko da kasawa so uku ne. Kuma hanyoyin saduwa da makarantar shine hanya uku kamar yadda muka ba da daga Dr. Mustapha Dutsen Ma ko shi Malam Abdullahi Abdallah ko Malam Bishir mai kwamfuta. Saboda haka kuma Ga lambobinsu nan a kan bidiyo kamar yadda na ga ka ɗora, mutum zai iya tuntuɓa.
To masha Allah, malam, muna godiya da wannan dama da aka bamu.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Masha Allah.